Mutane su kwantar da hankalinsu, 'yan jam'iyya su kwantar da hankalinsu, shugabanni wayanda aka raba mukamai su kwantar da hankalinsu. Wannan harka kamar ta je ta dawo ne. Ka san idan mutum ya samu matsala, to shi ita kanta mai shari'a ina jinjina mata, domin ta iya tafi da mai matsala, ta iya tafi da wanda bai da matsala. Da ta duba ta ga cewar sun raja akan lalle sai sun yi maguɗi akan wannan hiri, sai ta bi su. To ka san idan ka bi mara gaskiya, in ka tafi ka tafi ka tafi kana ƙure mara rami, to in Allah da za ka ga kai ka dawo kana ya da yana bin ka a baya, kuma kai ka hige gaba, ya san ba inda zai bulle kenan.
Amma fa shari'ar nan fa kafin a yanke ta fa sai da aka tambayi wa'anda suke kare ku da sun tabbatar sun yarda da wannan abu, suka ce sun yarda.
Yo, shari'a da ba a zuwa aka yi ta a zahiri ba, kai ka taba ganin shari'a a magic? Ina ka taba ganin shari'a a magic? Ai shari'a a zahiri ita ke so a zo a yi. Yanzu ne za a yi shari'a a zahiri. Ka jira wannan kotun da za a zauna, kotu ce mai son gaskiya, mai sanin gaskiya, mai biyan mai irin ya kamata, ba wai kuɗin wani ta ci ba, ba ta sa rai da wani cin hanci, faɗa za ta iya abin da ta sani na gaskiya shi za a yi.
Baka ganin dalilin hakan da yasa aka yi shari'ar ta haka saboda yanayin maganganun mutanen al'umma, yadda kuke wancan jam'iyya da wannan jam'iyya, kowa yana cewa idan wannan aka bawa ba zaman lafiya, dalilin haka yasa suka yi wannan abu?
To ai wannan maganganu da kake magana akai, kaga shi ai shi Nasiru, shi wannan Nasiru da kake magana, na gaya ma mataimakin tsohon gwamnan jihar Kano. Kana ji na?
Ina jin ka.
To ya haɗu da magoya baya waɗanda suke za su kashe su baro shi, domin ya tabbatar kana ba sa son sa, ya tabbatar kana ba su zaɓe shi ba. Amma wasu 'yan bajalawa sun fito lalle sai sun tura shi ya zauna a kujerar haramun, ya zauna ya ci abincin haramun, ya ciyar da iyalinsa haramun, ya sa rigar haramun, ya zauna a ofis na haramun, ya mulki jihar Kano a matsayin haramun.
Amma fa na ga ya fito yana ta murna fa, shi ma fa yana murna saboda wannan hukunci da kotu ta
To ai dole ya murna, ai ba zai yiwu kamar shi yanzu Audu, kaga shi Audu ai shi janyo shi ya zo, bayan da za in janyo ka in zo in ce maka zo ka yi abu, kuma daga baya bayan na dakire na dakire na kamo abu in ce maka ka ce min ba zai riƙe ba. Ai dole ya riƙe bayan da zai yi ne, amma ya sani cewar taruwa ake so a dora shi akan haramun. Taruwa jama'a suka yi, suka tattara, suka ɗaga, suke so su ɗora shi akan haramun. A matsayinsa na mai ilimi muna kallon sa kamulallen mutum wanda yake muna sa ran idan Allah ya kai mu wani lokaci shi zamu kirawo ya zo ya zauna a jihar Kano domin mu ga irin nasa gudunmuwar da kokarinsa. Amma yanzu tun yanzu ya zama da cewar kuma da haramun zai fara, kaga akwai matsala. To ya kamata ya yi karatun tanadi, ya duba cewar lalle masu yi mana irin wannan abun fa mutane ne wa'anda suke so suke sa afka na a wuta, shi bai sani ba, ko da ya ce ya sani, tunda bai zai ce bai sani ba. Tunda wai karka ce wai a aikin gwamnati zaka ci haramun, ko a kasuwa zaka ci haramun, ko a gurin yin aikin dako zaka ci haramun. A ofis ɗin da kake garara na cewa a wannan gwamna ne ko wannan ɗan majalisa, a nan ma haramun ɗin tafi kauri. Domin idan ka zauna a halattaccen kujera akwai bambanci da haramtaccen kujera, kowa ya san wannan ai.
Karfa wasu su ce ko har kun karaya ne tun a yanzu.
To wace karaya? Ai mu ba wani abu da yake ranmu, kawai ni fitowar da ne domin magowa baya su zama cewar su daɗa kwantar da hankalinsu. Dama dai ba wani hankalinsa ya tashi, kuma shi Allah ai ba zalimin bawa ba ne, kuma yana bayan mai gaskiya. Duk inda mai gaskiya yake, ko a ƙarƙashin ƙasa yake, yana tare da shi. Saboda haka mu wannan abin bai ɓata mana rai ba, bai kuma shiga mana hanji da ba abin da ya tara mana. Kawai dai mu abin da muke gani, shi bawan Allah nan ba zai fasa yin abin da yake yi ba. Ayyukan da ake yi ake ci gaba da yi, duk ga sana ana ta yi, wasu ma ake buɗewa yanzu. Saboda haka iya buraburar da za su yi, ka jira lokaci. Amma ka san wannan ai duk ƙarya ce, Alhaji.
A baya kuna ta cewa suna ta "Gawuna is coming, Gawuna is coming", kuma yanzu gashi ya riga ya zo, kuma har an yanke hukunci da shine zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kano.
To
sannan kuma yanzu abin ya koma kanku, ku ake cewa "Abba is coming, Abba is coming". Menene, me zaka ce game da
To akan wannan neman alfarmar ta cewar suna da buƙatar duk da yadda za a yi a basu Kano, ba ga hi Audun hakuka a gaban mataimakin shugaban ƙasa ba, har kuka yana neman wannan alfarmar ne ya samu cewar ya zamu Kano, saboda ya san gani yake kamar idan aka riƙe kanan da haka za a yi masa kamar yadda yayi. Kuma mu ba maciya amana ba ne, ba za mu hana shi. Baka sani ba, ka tambaya ka ji. Har kuka a gaban mataimakin gwamna yana neman hi Audu, in baka san shi ba, har kuka a gaban mataimakin shugaban ƙasa yana so a karɓan maka Kano ko ta yaya ne, ko ta yaya ne. Kuma da yake shi ma abokin tafiyarsu ne, masu ba gudun haramun din ake yi ba, suka zo suka yi kaka gida suke so su yi haka, amma Allah ya fi ƙarfin su. Da abin da aka dora Allah kai kasan ya fi ƙarfin wasa.
A ƙarshe, me saƙonka?
Saƙona shine, a magana ta gaskiya, ina so mai girma gwamnan jihar Kano ya kwantar da hankalinsa. Dama ko na san hankalinsa a kwance yake, domin mutum ne mai imani da tawaru'u da komai da sauransu.